Aka ba mu.
Na gode, amma dai shi ƙalubale yana da yawa, don ina faɗa ma dan wannan abin da ya sa ni ɗauko shi magana wai don in faɗi ƙalubalen ne. To ƙalubalen lokacin da aka zo da shi gidan gwamnati, an kai jinya ta asibitin gidan gwamnati. Amma bayan ya ɗan ji sauƙi, ni an ka ba kula da shi. Ko yana gidan gwamnati, ina ganin in Allah ya so duk wata kafar yaɗa labaru ta duniya sun taho garin ga. Da Turawa ne da masu wando bakin cinya, arna wallahi irin 'yan Isra'ila da sauransu, duk sun taho. In an taho sai mai ce a taigaran ni ka zuwa in ɗauko shi. Mafi yawa lokacin shi wannan Dosara ya dawo daga BBC. Lokacin sai ya taho, shi a ɗan jaridar da ya iya hulɗa da jama'a, sai su taho gare, sai a taho. In Allah ya so, ina lissafi ga wannan lokacin sai da an ka samu kafa yaɗa labaru ta waje sun kai wajen 130 waɗanda suka shigo don neman labari. Sannan shi ku babu irin tsarin da ba a yi ba don a sace shi, a sace shi, a tai da shi, a yi ƙoƙarin ganin cewa an cuta ma rayuwa, don haka a bi musu haƙƙi. Amma Allah bai sa an kai ba. Shi da kai ne da ya lura cewa nema ne aka yi a sace, yake ce mai in sake mai wuri daga inda yake zaune. Mutanen ga suna iya ɗauka ta da ni, yake ba kashe nika tsoro yayi ba, amma su tafi ban san yadda za a yi su yi yadda hankali na ba in ba abin da Allah ya ce. Allah ya ji kan Abubakar, shi ma ya rasu.
Allahu akbar.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Muna yi ma Malam Aliyu Sani ɗan masanin Jangebe barka da zuwa a wannan hukuma ta kula da bincike da bunƙasa shari'a musulunci ta jihar Zamfara, wato Shari'a Research and Development Commission, wadda Malam Kabiru Umar Abu Sumaya yake jagoranta. Akarmakallahu, wannan hukuma bisa nauyin da aka ɗora mata na bincike da bunƙasa shari'a musulunci a jihar Zamfara tun lokacin da aka assasa tsarin shari'a musulunci zuwa yau, ta yi nazarin ta gudanar da wani aiki wanda zai bayar da wani madubi ko wata ɗan ko samar da bayanai akan irin yadda aka aiwatar da tsarin shari'ar musulunci tun daga lokacin gwamnatin Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura zuwa yau. Wannan ne ya sa wannan hukuma ta shirya wani kwamiti ƙarƙashin jagorancin Malam Bello Abubakar ɗan Galadiman Maradun da mambobinsa kamar haka: Dr. Abdullahi Ahmad Kanoma da Malam Abdullahi Mai Nasara Maradun da Dr. Arabi Atiku Balarabe Zawiya Gusau da kuma Honorable Abdulsalam Abubakar Jibrin da Malam Aliyu Rufai, wanda shine sakataren wannan hukumar. Kamar yadda na ambata, wayannan mambobin kwamiti kuma sun ne manyan kwamishinoni a wannan hukumar, sannan suna riƙe da kwamitotan da aka ɗora masu alhakin su kula da su don tafiyar da ayyukan wannan hukumar. Malam Bello Abubakar Maradun, wanda shine shugaban wannan kwamitin kuma shine shugaban kwamitin da yake kula da tsare-tsare da kuma ƙididdiga a wannan hukumar, wato Planning, Research and Statistics. Dr. Abdullahi Ahmad Kanoma shine shugaban kwamitin da yake kula da bincike, kasancewar wannan hukuma sunanta yana da alaƙa da bincike da kuma bunƙasa shari'a musulunci a jihar Zamfara. Malam Abdullahi Mai Nasara Maradun shine shugaban kwamitin da yake kula da shari'a. Sai Dr. Arabi Atiku Balarabe Zawiya Gusau shine ke kula da shirya taron ƙarawa juna sani a wannan hukumar, wato workshop and seminars. Sai Honorable Abdulsalam Abubakar Jibrin, wanda shine ke kula da ɗab'i, kasancewar wannan hukumar duk lokacin da ta yi bincike za ta gudanar da, za ta buga shi, ta samar da shi a ma'ajiyarta, kuma ta raba ma al'umma don bunƙasa tsarin shari'ar musulunci a jihar Zamfara.
Akwai Malam Aliyu Rufa'i, wanda shine sakataren wannan kwamiti kuma shine sakataren wannan hukuma gaba ɗaya.
Masha Allah.
Kamin malam ci gaba da bayani, zan nemi shugaban wannan kwamitin ya ɗan gabatar da jawabi ko na minti 2 kamin jawabin malam. Insha Allah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malami na kuma dokta na Malam Aliyu Sani Jangebe, sauran 'yan uwana, 'yan uwan wannan kwamiti mai albarka, muna fara da godiya ga maɗaukakin sarki da ya kaddara haɗuwar wannan wuri mai albarka. A don koyin ba sai don tattarawa da samar da wani littafi da muka wa suna Madubin Shari'ar Musulunci. Muna ganin ya kyautu kuma ya dace ga wannan ma'aikata mai albarka. A dainan Najeriya babu alfahari, jihar mu ta jihar Zamfara ita ce farko kuma asali na jaddada shari'ar musulunci, wadda Allah ya saka masa da alkhairi mai girma tsohon gwamnan jihar mu na farko, Alhaji Ahmad Sani Yariman Bakura, ya kaddamas ya tunanin mutum wajajen 1999 ko shekara ta 1999 yawa. So muke ganin wannan ma'aikata, alhamdulillah, ita ce ke tattara wasu abubuwa ko ita ce wani remote control na harkokin shari'ar musulunci. Sannan duk jihar da za ta biyowa baya, la'alla ko ta biyo baya ga harkar shari'ar musulunci, in za ta nemi wasu bayanai da ƙilan hanyoyin da za ta bi ita ma ta yi kamar yadda muka yi, to akan zo na a nemi wasu bayanai. Gaskiya tunanin mu ya ba mu ya kamata mu samar da wani kundi, kuma mu yi masa suna Madubin Shari'ar Musulunci. Muna fata wannan littafin insha Allahu ya ƙunshi tattara tun daga kwamitin nan da muka iya tuna na ɗan Gwaggo Bungudu, Allah ya ji kansa da rahama, har ya zuwa kwamitotan da aka yi na malamai, har ya zuwa zaune-zaune da shiga da ficen da Allah 'yan siyasa suka yi, har ya zuwa ga shi uban tahiya jigon jaddada wannan shari'a musulunci, shi mai girma Ahmad Sani Yariman Bakura. To mun kaddara za mu je mu dan samo bayanai bayan abin da muke da shi a rubuce, mu ƙara samo irin biography na wasu abubuwa. Da wannan ne muka nemi wasu malamai waɗanda muka san wannan lokaci kamar su ne ru'asa na tsare-tsare da shirye-shiryenta. Dr. Aliyu Sani Jangebe, lalle bayani ko tarihin shari'ar musulunci ba zai cika ba a jihar mu face sai an sanya irin shi. Muka ga ya dace mu gayyato shi ya ƙarfafa mu da wasu bayanai waɗanda za mu iya tunawa, in ma kilan ba mu je ya hararo mana wasu wurare ba, tun da la'alla abin tun ba yau ba na yau ba ne. To mu ma kilan ba mu rasa 'yan tambayoyin da za mu dan sake yi, kuma la'alla mala ya taimaka mana mu tattara 'yan bayanan da za mu tattara gwargwadon yanayin mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bayani.
Na'am.
Kuna cikin malamai da tarihin shari'a a jihar Zamfara ba zai taɓa tabbatuwa ba ba tare da ambaton ku ba.
Gaskiya.
Wannan hukumar ta zaƙulo malamai ire-iren ku da dama waɗanda za su bayar da jawabai da za su tabbatar da tabbatuwar wannan kundi da ake kira Madubin Shari'a. Kuma kai ne na farko da muke farin cikin gayyata don ka fara wannan jawabi insha Allah.
Masha Allah.
Karamakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga madaukakin sarki, kamar yadda tsira da aminci muke fata su ƙara tabbata ga shugaban manzanni. Bayan wannan, na yi murna da farin ciki ƙwarai da gaske da wannan gayyata. Babu shakka, idan dai yanzu ana magana jihar Zamfara, to za a iya cewa a dai abin da ya shahi Ɓangaren wannan fafutuka ta sha'anin shari'a a Najeriya, dole dai Zamfaran ne za a ambata. To kuma wato kamar yadda Manzon Rahama, tsira da aminci su tabbata a gare shi, ya ambata cewa akwai daga cikin mutane waɗanda suke mafatihun ne lil khairi, magaliqun ne lil sharri. Waɗansu mutane da Allah ya samu albarka sai ya zama su ne mabuɗi ga aikin alkhairi, kuma su suna zama makullin kulle sharri. To alhamdulillah, za mu iya cewa tunanin wato gwamnanmu na farko, Ahmad Sani Yariman Bakura, a daidai lokacin da ake wannan fafutuka, wannan hadisi ya tabbata a kai ne. Alhamdulillahi, in ana magana komawa farko-farko, haɗuwanmu da shi Ahmad Sani Yariman Bakura a Sokoto, lokacin muna karatu a digirinmu na biyu, Allah mai girma da ɗaukaka ya sa wani lalura ya sa ni na zauna a gidansa. Na zauna a gidansa, kuma sai ya zama akwai abokan karatu waɗanda sukan zo wurina a nan gidan nashi muna haɗuwa, wanda daga ciki yanzu haka akwai Dr. Isa Bala Homawa, akwai Malam Atiku Maradun, waɗanda duk ga wannan lokacin suna zuwa muna tattauna sha'anin wato karatunmu. Sai Allah mai girma da haka ya sa shi yana ganin sha'awar yadda mutane ka taruwa da littattafai ana tattaunawa. To ya zo, yakan zo muna karatu ya zauna. A wannan lokacin yana ma'aikacin gwamnati, daidai lokacin da ya dawo daga wato Central Bank, ya zo yana aiki a ma'aikatar kuɗi ta jihar Sokoto. Wato wannan abin sai ya zama yana cikin abin da ya ƙara mai sha'awa ga ya yi tunanin magana abin da ya shahi al'amuran addini da kuma rayuwar shari'a. To wata rana bayan an tashi karatu, don sukan zo na mu zauna har dare, an tashi karatu sai yake ce min in zan yarda yana so don Allah ya sanya karatu na Alƙur'ani a wurina. Nake alhamdulillah. Sai ya zama a gida ne, masallacin da bakin gida ne wanda annan Minanata, wanda kuma ni nan cikin gidan ɗaki na yake, kuma baranda ta ne muka taruwa mana karatu. Shi in ya zo ya zauna ana karatun, wato bai san inda aka yi ba saboda karatu ne na jami'a. To saboda haka sai ya zama da sahe in aka ƙare sallar asuba, shi a lokacin da muka ba juna, wanda da an sallame sallah sai mu zauna muna karatu. Alhamdulillahi, a hankali a hankali dan zaman da muka yi wurin nan har ya sauƙi Alkur'ani a hannuna. To kuma a wannan lokacin wato sai ya zama duk wasu abubuwa na al'amuran addini suna ba shi sha'awa matuƙar gaske. Kuma duk inda ake maganan wani taimako na addini, daidai lokacin da aka taso da maganan masallaci a nan unguwar Rogo na masallacin Ahlus Sunna, Ahmad Sani Yariman Bakura yana daga cikin waɗanda suka ba da cikakken gudunmawa na ganin an gina shi, kuma kullum da shi ake kai da kawo a wannan lokacin. So cikin iyawa Allah sai ya gina wani masallaci inda za a yi hamsu salawat a gida. To lokacin da ake buɗe wannan masallacin sai ya gayyaci su Malam Abubakar Mai Idigami da su marigayi Malam Baba Gusau, duk aka zo aka haɗu. To cikin jawabin da ya yi sai ya zama kamar wani ilhami ne Allah ya cusa mai cikin ƙwaƙwalwa cewa Allah shi gwada mana cewa wannan haɗuwa da aka yi a nan masallaci ta zama wani mafarin aiki da ɗabbaka shari'ar musulunci wanda zai game Najeriya. A wannan lokacin babu magana ma shiga siyasa ko sauransu duk. To alhamdulillah, a takaici wannan can an yi shi kamin magana shari'a. Ba lokacin da ya zo nan aka yi Zamfara, aka zo kuma Allah mai girma da ɗauka ya kaddari cewa shi ma da ya dawo nan Zamfara, sai ya zama ya ƙulla alaƙa da duk gidajen malanta. Yana ziyartar Malam Murtala Zawiya, ya ziyarci Malam Siraju Rabi'a, duk malaman da a garin ga sai da ya ƙulla alaƙa da su kamin ma a yi magana siyasa. Saboda haka sai ya zama tun da Allah ya sa yana da wato baiwa hannu, sai zan ya ɗan yi hiki a cikin gwamnati. Kuma ƙara da ƙarar Allah ya sa an haka shi da sunan aiki inda wurin da ake taimakon jama'a, wurin hilaye. Sai ya zama mafi yawan waɗanga dattijai, to da su da almajiransa duk sun amfana da zamansa a wannan wurin. Sannan kuma ɗan abin da gare na aljihu gwargwado, ya zama gida ne, yana zaune a gidan ruwa, nan aka bashi temporary wurin zama. Nan masallacin na gidan ruwa sai ya zama kullum wurin taron jama'a. Kuma duk sanda an ka taru sai an gabatar da. A wannan lokacin Malam Bello Asako yana ɗaya daga cikin waɗanda a kusa, wanda shi suna cikin gari ko yaushe suna wurin. Duk sanda wani malami ya zo sai a ce ya gabatar da nasiha. To sai yana duk wannan yana cikin aiki. Allah mai girma da haka ya sa sha'anin siyasa ya zo. Kamin ya zunduma cikin sha'anin siyasan nan, sai ya koma ga malaman nan yana neman shawara, mi aka gani. Tare da yardar dukkanin waɗanda malaman suka ga cewa ya kamata ya je ya yi, a nemi taimakon Allah. Kamin a kama matsayar takarar, sai ya yi tunanin cewa to yana buƙatar waɗanga magabatan su bashi almajiransu don a taya a roƙi Allah abin da ya zama maslaha Allah. Wannan 1998 kamin a to 1999. Allah cikin iko ne koyarsa almajirai suka haɗu. Akwai Malam Siraju ya ba da Malam Bashir, Malam Murtala Zawiya ya ba da Malam Salisu wanda adda makaranta nan gaba ga wurin sojoji. Lokacin akwai wannan Bakura. Haka dai malamai aka tara, ni ma sai aka ina ƙauye ina karantawa a GSS Jangebe. Aika ni taho ya ci ga abin da ya yi shawara ana so a je a roƙi Allah. Daidai lokacin ana maganan cewa to yanzu siyasa me za a yi, takarar me za a yi da sauransu. Ba a ko cimma matsayar ba, amma aka je tare da shi Malam Bello a Sako tare da sauran malamai, ban iya ma tuna wasu yanzu. Muka je aka yi ta roƙon Allah cewa in dai alkhairi ne Allah ya tabbatar da shi. Kuma Allah cikin iyawa ta yi. Wata rana mun dawo daga harami, sai muka taho tare da shi, irin lokacin kabina akwai inda aka shiga a buga waya. Ya shiga yana waya, ya tahi da shi, tahiya ta yi da shi da Musa Mallaha, shi abokin tahiya ta yi. Muna tsaye bakin kabina sun ga ya shiga ya yo waya, ko da ya hito sai ya ce an ce yanzu magana an taho da wata jam'iyya ANPP, amma kuma ga mutane can daga Abuja za su taho Gusau banda gobe a yi magana ɗan takara, kuma ana magana wanda za a tsayawa wanda manyan sun haka ƙarshe shine MZ Anka. Saboda haka ana ba shi shawara ya taimi mun gani. Gaba ɗayan mun ka ce a yanzu shi kenan ya ban mu da roƙon Allah nan ya tahi. Akwai wani Abdullahi ɗan Gusau a wannan lokacin wanda yake wani saurayi ne nan garin, Allah ya sa ya rasu. Allah ya ji ƙanshi.
Amin.
To wannan Abdullahi ya yi ruwa ya yi tsaki wajen ganin duk abin da aka yi a siyasance ya shiga tsakani da manyan da ko ina yana sanar da mu. To bayan mun hito daga wannan kabina ɗin an ka yanke shawara, an ka to an ka haɗa kayan Yarima da shi da Musa Mallaha sun kayo Najeriya, mu kuma mun ka tsaya muna roƙon Allah. To muna can ko da mun ka to tun da ba waya, muka zo muka ji labarin cewa ai an yi zagaye cikin garin Gusau, kuma wannan zagayen da an kai shi Yarima ya canye lamba saboda an nuna gari duk shi ake. Saboda haka sai an ka canza yanayin siyasa daga wanda ake magana takara can farko, sai ya koma yanzu kan magana Yarima shi ake ta yi cikin gari sanadiyar ayyukan alkhairi. So alhamdulillahi, Faɗi tashi dai an ka gama duk abin da aka yi, an ka ce shi a ɗan takara. To mu ko almajirai da duk sauran gidajen gana malanta, to suna nan suna ta neman taimakon Allah akan wanga alheri. To bayan duk wannan ya gudana, Allah mai girma da haka ya ƙaddari cewa yanzu shi ɗan takara. To kuma aka zo waɗannan malaman kowanensu, in ana iya tuna, kowanensu sai da ya yi jawabi a gidan rediyo. Dukkanin waɗanga malaman da cibiyoyin gana addini da ƙungiyoyin nan, kowane sai da ya yi magana cewa yana kira ga jama'a ta a dawo a zaɓi Ahmad Sani Yariman Bakura matsayin wanda zai zama gwamna. Sai ya zama wannan kamfen da malamai suka yi kusan shi babban kamfen ɗin da ya shiga cikin zukatan al'umma, saboda ƙasa ce wadda yake dama almajiranci shi a ciki. So alhamdulillah, sai ya zama duk abin da 'yan siyasa za su yi biyayya ne ga abin da malamai suka riga sun gama. Alhamdulillah, an ka gama zaɓe. Lalle kam a duk lokacin da yake zaɓe, babu inda muka sanin cewa da ya tashi ya yi magana cewa za a yi shari'a wurin kamfen, ba a yi wannan ba. Amma dai yana magana cewa za a kyautata lamuran addini. To bayan an gama zaɓe, cikin watan 6 an rantsar da shi, ƙarshen watan 5, sati 2 zuwa 3, Izala Jos sun ka shirya wa'azin ƙasa a Anka. Malam Sani Yahaya Jingir ya jagoranci wannan. A nan ranar Lahadi muka tashi tawaga tare da gwamna muka tafi. Lokacin da aka je, bayan duk an gama wa'azoji, gwamna zai yi jawabi. Da ya tashi sai yake magana cewa yana tabbatar ma al'umma a jihar Zamfara za a ɗabbaka shari'ar musulunci 100%. Duk malaman da annan kowa sai da ya riƙe baki, wani sabon abu ne wanda ba a taɓa ji ba, wai kuma 100%. Don haka nan kowa sai ya kama gunguni, ana da wasu na dariya, wasu na cewa kai wanganan ɗan siyasa da sauransu. Ran Lahadi an kai wanga abu a cikin watan 6. Yana dawowa ranar Lahadin, ran Litinin sai ya kira ni, ya ce ya nemi shawarar masana, an ce wannan shari'a sai an yi kwamiti, sai an yi gyare-gyare, sai an yi abubuwa. Saboda haka zai kafa wani kwamiti mai suna Law Review Committee. Saboda haka yanzu za a yi tunanin waɗanda za su zamna wajen ɓangaren ma'aikatar shari'a da lauyoyi da malaman addini su aka so a yi. Alhamdulillahi, a nan waɗanda nika iya tunawa an ambata cewa na farko akwai shi Malam Abubakar Fari, yana cikin kwamitin. Sannan akwai Malam Aliyu Mai Yama, Allah ya ji kansa. Akwai Malam Ahmad Umar Kanoma, akwai Malam Ibrahim Wakkala, akwai malamai da yawa waɗanda yake ɓangaren malanta. Sannan abin da ya shahi shi a nan shari'a can, akwai Kadi marigayi Kadi Yushau, akwai kuma Kadi Malam Bello Alkanci, wanda shi yana nan da rai ne har yanzu. To ɓangaren abin da ya shahi lauyanci aka ɗauko Takori. To wannan sai aka ce wanda a shugaban kwamitin shine Dattijo Ɗan Gwaggo Bungudu. Aka zo aka ce an ba da wata guda a yi tunani akan dokokin jihar Zamfara gaba ɗai. Aka yi kwafin littattafan dokokin waɗanda yake mafi yawa duk an gado su ne daga Sokoto. Aka zo duk mu na 'yan kwamiti an ka ba kowa kwafi. Mai iya karantawa je ya karanta, wanda bai karanta a karanta mai ya fahimta. Don da an taho, in an kai ga doka mai lamba kaza, sai a ce ga yadda ga wagga doka take, ga ka'idar ta, gashi gashi, ni musulunci ya ce a kanta. Sai a dawo su ko malamai sai su diba su ce to lallai musulunci, wagga doka ta saba musulunci, ga abin da musulunci ya ce, ga wanda ya ce. Sai a gyara cewa ga wanda musulunci yaka buƙata a irin wannan, sai a soke wancan, sai a ce to a rubuta sabuwa. Haka aka yi. Bayan duk an gama bi waɗannan dokokin na jihar Zamfara a kowane ɓangare, To sannan aka nemi cewa yanzu kwamiti ɗin nan ya shiga neman shawarwari ga waɗanda an ma'ilmanta a duniya ko a cikin Najeriya. To mun yi tahi wurare da dama, amma abu guda da zan iya cewa shine duk inda muka shiga, wadda wata cibiya ce ta wayewa ko kuma mai magana akan shari'a da sauransu, duk inda mun ka ta hirgita mu aka yi da maganar shari'a. Akwai irin wurin yancin ɗan adam da wane ne, duk ko ina mun je Abuja, duk ma'aikatan ne da muka tai da an dattijo ya gama magana, to duk wanda zai magana ce a wannan ai zai kawo rikici za a abin nan. Akwai wani dattijo guda wanda yake aiki a ma'aikatar shari'a, Shari'a Court of Appeal ta Abuja, wani mutumin Zaria, ya rasu. Ko Sambo, Sambo aka ce mai? Bashir Sambo, alhamdulillah. Bashir Sambo shi da aka zo duk aka karanta abubuwa, shi ya ɗauki lokaci fiye da awa guda yana gaya mana cewa shari'ar musulunci tana yiwa, kuma idan dai har za a bi abin da a cikin dokokin ƙasar a ɗabbaƙa su, to akwai damar da cewa a ɗabbaƙa shari'a. Saboda haka don Allah kada mu yi ƙasa a gwiwa mu 'yan kwamiti, tun da amana an ka ɗora mana akan ruguje manufar da ake ciki. Ya ƙarfafa mu sosai kuma ya ba da shawarwari masu ma'anar gaske. Shi ɗai an ka samu a matakin ƙasa wanda ya hito da wannan, Allah ya ji kansa. Amma waɗansu sun hirgita mu cewa har in an ka bari shi mai wanga tunani ya ɗabbuka, to mu da za mu aza shi ga wannan shawara, mu a cikin haɗari farko. Allah cikin iko ne yasa watan guda da aka ce an bayar ya kasa gamuwa, wajen wata 3 aka yi ana aikin. To cikin aikin da aka yi na magana waɗannan shari'o'in da sauransu, bayan kama an yi wata ɗai ana yi, sai Yarima kuma ya sake bullowa da wani kwamiti na yaƙi da shaye-shaye da caca da karuwanci. Allah cikin iko ne yasa kuma wasu daga cikinmu aka sa su cikin kwamitin, ni ina daga ciki. Shi wannan wanda aka ce zai jagorance shi shine Aliyu ES Tukur, Aliyu Tukur ES, shi a jagora, wanda ka taimaka mai Takori. Mu muna daga ciki. Wannan kwamiti da aka yi shi kuma ana nan ana magana dokokin ƙasa, nan kuma ana magana ina ne da ina da ina ne adda gidan karuwai a jihar Zamfara, da ina da ina ne adda gidajen caca, da ina da ina ne ake sai da giya. Allah cikin iko ne duk wata kwana da a cikin jihar Zamfara sai da mun ka tafi. A lokacin an samu gidan karuwai a jihar Zamfara bai kasa 13,000 a birni da ƙauye da sauransu, tsakanin manyan gidaje da sauransu. Adadin mutane waɗanda kowane gida a ce ga karuwar da a ciki gashi, wannan ban ko iya tuna shi, saboda ya zama wani kasuwanci ne mai riba ga yara a wannan lokacin. Shaye-shaye ko da gidajen sinima da sauransu duk an yi census, an gano inda suke a cikin jihar Zamfara. To lokacin da muka tahowa ana haɗa waɗannan hancin waɗannan bincike gaba ɗai, ga adadin gidajen giya, ga kuma adadin gidajen mata da kuma matan da a ciki a jihar Zamfara, ga wurare inda yake sun kahi zama hitina da sauran irinsu, ga wuraren da ake shaye-shaye na shayen giya da sauransu. Sai dattijo, Allah ya ji kanshi, ɗan Gwaggo Bangudu, yake gaya mana cewa to kun ga wannan aiki shi ake iya yi kuma a ci nasara cikin sauƙi. Yanzu in aka ce za a iya hana shaye-shaye, shan giya a jihar Zamfara, abu ne mai sauƙi, gwamnati na iyawa. In an ce ana iya hana karuwanci, yana da sauƙi. In an ce a rufe gidajen sinima da sauransu, duk yana da sauƙi. Amma magana haddi, ina roƙon ku malamai, in ji dattijo, kada a taɓo ta.
Da a zamna lahiya. Idan an ka ce gajere na bakin gulbi jehomin guda, wani karin magana da ya ɗora yi, aboka na bakin gulbi jehomin guda, ya ce to ban mance wannan wanda ya kawo shi ba. Ya ce to ina laihi in an kai wangana Allah ya shiga ciki, ai an samu lada. Ya ce amma magana haddi a ce a yanke mutum da sauransu, ya ce to kan ma a taɓa shi. To kuma Allah cikin iko ne, daidai lokacin da ake wannan zaman, shi Yarima wannan kundin na dokokin, mu muna can muna namu, shi yana nan yana bin nashi, kuma yana tuntuɓan malamai daga waɗanda an masana, wai doka mai kaza mai kaza. Yana muna can muna namu, shi kuma yana nan yana nashi. Ko da muka tahowa shi nashi na nan. Mafiya da ni da Malam Bello, duk zaman da an kai, in ma bai gani ba sai ya kira mu. Yanzu to mi an ka cimma, mi an kai matsayi. Saboda haka bai da abin da a ɓoye ko kamin a to a ce mai ga rahoto. Duk abin da mun ka zauna can, in aka zai sai ya zo ya kira mu. Sai a zo a gaya mai ga wada an kai, ga wada an kai, shi kuma sai ya koma ya duba cikin abin da ya rubuta ga wada an kai, sai ya aje abi ne. Alhamdulillahi, an kammala kundi, an yi waɗanga gyare-gyare, rahotannin ga guda biyu duk an tara kundayensu. Kuma ladda aka zo aka gabatar da shi, wagga shawarwarin da shi ɗan gwaggo ya ɗora ba mu can, to haka nan ya zo ya gaya ma gwamna cewa mai girma gwamna, tunanin da yake da shi da sauransu na alkhairi yana da kyau, amma waɗanga abubuwa waɗanda in an ka ɗabbaƙar da su to ya shi kuma yana nan yana cewa to. Don haka shi kuma da ya tashi nashi jawabi sai ya ce yana tabbata ma mutanen jihar Zamfara, inda Allah ya ba shi matsayin shugabanci, magana shari'ar musulunci za a yi ta 100% tun daga sama har ƙasa. Dattijo ya noci kai ne. To aka zo bayan an yi wannan, tunda daidai lokacin da aka ba da wannan, ya nemi a zo a yi wa'azin ƙasa, wato wanda za a yi nan inda an adda asibiti, wanda an kai shi watan 10. Watan 10. To watan 10 ɗin nan da aka zo, a nan wa'azi ne da ake so a gaya ma mutane cewa jihar Zamfara na da buƙatar ɗabbaka shari'a, kuma za a yi shari'a. An gayyaci mutane kuma mutane sun haɗu sosai a wurin. To a nan Yarima ya fara hitowa da hukuma guda ta farko ta shari'ar musulunci, ita ce anti-corruption. Duk abin cikin duk wata hukuma da an kai da sunan shari'a a hukumance, to ita an ka fara yi. Amma kamin wannan an yi kwamiti na 'yan agaji. A kwamiti da an kai, kwamitin 'yan agaji wanda an ka ce Dr. Atiku shi a shugaban kwamiti, wanda ko ƙungiyoyi su ba da, lokacin bata zama hukuma ba, kwamiti ne. Amma dai a hukumance a ranar 27 ga watan 10 da aka yi wannan, a wannan lokacin a cikin hilin nan na wa'azi, a nan ne cikin jawabi ne ce ya ƙirƙiri hukumar hana cin hanci da rashawa, saboda musulunci da shari'ar musulunci ba za su iya tahiya ba a inda ake irin wagga badakala. Kuma ya ce ya naɗa wanda ya naɗa. Ya ambace ni ya ce ni zan yi jagoranci. Allah ya sani ni ban taɓa sanin, bai tuntuɓe ni ba, amma lokacin da ana taron ina ɗan gitta haka, duk sanda ni gitta gare sai in ga ya yi min wani kallo, ya yi murmushi. Don kila yana tunanin in ya ce, inda ya faɗa min da kila in ce a'a. To amma dai sai bai faɗa min ba. Tsakani da Allah bisa mimbari na jiya. Kuma daidai lokacin da nake jin wannan ɗin, na ɗan ɗauki buta ne na hita, ina dawowa in sake dawowa mutane sun tattare. Don haka da wuri ya yi tsanani nan muke da tsaye cikin mutane an mammaƙe ni haka. To da ya faɗi haka sai mutane su ce wane na, to wane na. To ni sai ni zage ni sake koma can na aje buta ni tsugunni. To wannan shi abin da an kai na farko na ƙirƙira maganar hukuma da sunan shari'ar musulunci. Bayan an koma da daddare ya kira ni ya ce to ga sakatare an yi, Hamza Sambo na kashi a sakataren Hukuma aka ce yanzu za a nemo waɗanda za a yi aiki, kuma a ƙarƙashin wannan aikin ana buƙatar ya kasance an ɗabbaƙa shi daidai da tsarin shari'ar musulunci. Don haka yanzu ya rage gare mu mu tahi, ni in yi tunani, in biɗi malamai a san irin in za a yaƙi irin wannan a musulunci, dami dami aka yi, yaya za a yi. Don haka sai dole an ka tashi tsaye wurin biɗan malamai, to ya ake yaƙin hanci da rashawa? Sun kai ta ba mu ayoyi, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al hukami, da irin hadisan da aka ce man gashana fa laysa minna, ko kuma akhadha gululun da sauran. Duk dai ana ta tara muna tare da sharhi da kuma tarihi ana tattarawa. Waɗanda hadisan da ayoyin su ne an ka tsara, an ka yi ma wannan hukuma dokoki. Ƙarƙashin ayoyin Alƙur'ani da hadisai an ka yi dokoki, sannan an ka tura majalisa, an ya zama doka. Da zuwa sahi ranar Litinin an ka zo an ka yi tunanin ɗabbaka ita kuma samar da ma'aikatar lamuran addini. Kwana guda an ka yi tsakanin ma'aikatar anti-corruption da ma'aikatar lamuran addini. Ranar Litinin ɗin, ranar Asabar kai, don ran Juma'a ne an kai wannan. Ranar Asabar aka zo aka ambata cewa to ita ma yanzu ma'aikatar lamuran addini ita ma yanzu an kafa ta, kuma wanda a jagoranta shine Malam Ibrahim Wakkala, tare da Malam Tukur Jangebe matsayin permanent secretary acting. Su kuma aka fara. To wannan su annabiyu. To bisa ga wannan, daidai ga wannan lokacin kuma sai zan ya kulla alaka tsakani ne da wato ɓangaren sha'anin gudanar da shari'a na jami'ar ABU ƙarƙashin su Ɗanladi, wani Farfesa Ɗanladi, su Farfesa Kafa, abin nan, Arsalan, duk waɗanda sai zan ana gayyato su, sai Yarima ya baro gida ne ya taho nan Gusau Hotel, su taho a zauna, su waɗanda an masana, da shi da mataimaki ne Mamuda Aliyu Dallatu da Takori mai da shi Malam Ibrahim Wakkala. Sai a zo a zauna da waɗannan, a ɗora bita da rubuta abubuwan da an ka yi. Ba a tashi sai sahiya ta yi, sai an yi sallah asuba a wace. So haka aka yi ta wurjanjan ba ji ba gani. Sai aka ce to kuma mataki na gaba wanda zai sa a yi shine a ɓullo da maganan kamfen wanda gwamna zai zagaye dukkanin jihar Zamfara da sunan tallata shari'a musulunci, da Malam Ibrahim Wakkala da mataimakin gwamna shi Malam Mamuda da Malam Tukur Jangebe. Haka an ka zagaya kowace local government, magana shari'a ce. In an ji za a kira dukkanin waɗanda adda ruwa da tsaki, ko sarakunan Filani ne, ko sarakunan ruwa, ko suna na makera da sauransu, da duk wanda a ciki. Kuma an ce ga gwamna, jama'a kowa na taruwa. To ba abin da an ka tallata ban ga wannan zagayen da duk an kai jihar Zamfara gaba ɗaya, babu inda ba a shiga ba. Kuma duk inda an ka tai, magana shari'ar musulunci da Allah ya ce a yi ita ce an ka zo a faɗi. Wannan ya sa jama'a a ko'ina sun zama cikin sani, kuma sun an gamsa mishin da take yanzu aka mai da ita. Sannan aka ce a bullo da maganan ita kuma shari'a. Hizba bayan wannan hukumomin da aka haɗa da irin wannan zagayen da aka yi, sai aka mai da Hizba ta zama wata directorate maimakon kwamiti da akwai baya. Yanzu ta zama directorate wadda yanzu akwai DG, wanda har yanzu dai shi Malam Dr. Atiku shi a DG. Waɗannan abokan aiki suna nan tare da shi, ana kuma gabatar da aiki. To wannan ita Hizba ta ɗauki nauyin wayar da kan mutane akan sha'anin aikin Hizba. Sannan anti-corruption sun ka ɗauki nauyin ganin cewa an bi ma'aikatan ne da sha'anin al'umma da inda dukkanin tare domin a karantar da su munin wato cin hanci da kuma zalunci da sauransu. A wannan lokacin abin da ya shafi public complaint da kuma anti-corruption wuri guda yake, don ita public complaint sai zan department ne a cikin. Saboda haka sai ya zama tun da an buɗa yanzu an ce kowane irin complaint ana iya kawowa, kowane Lungu da kowane irin abu, na auratayya ne, na bashi ne, na zamantakewa ne, zaman makwabtaka, da duk abin da akwai duka ana tahowa a auna shi daidai da wadda shari'a ta ce kuma a yi treating. Shi yasa a wannan lokacin mu a anti-corruption, Allah ya sani, mukan kai har ƙarfe 12 ofis saboda yawan jama'a da akwai da sauransu. Kuma sai zan ita wannan hukuma ko dukkanin hukumomin, mai girma gwamna ya ba su cikakken dama na a yi aiki, in ba ku yi wa da Allah ya ce ba, ku da Allah.
Babban magana.
To wannan ya sa duk wani wanda a wurin aiki yana tunanin cewa to yanzu shi adda nauyin wannan wurin, saboda haka in ya kasa yi ya san shi da Allah. Allah ya sani cikin 'yan shekarun nan da an kai, bayan duk dai karantar da al'umma da an kai na kada a yi, kada a yi, kada a yi, kada a yi. To tsakanin sarakuna, shi abin da ya shahi kila uwayen ƙasa, in Allah ya so hukumar nan ta anti-corruption, saboda damar da a gare ta, ita ka iya cewa ta kori mutum. To akalla ina jin an ce an kori wanda a sarki mai rawani ya kai fiye da 10 kuma ta tabbata. Alƙalai, ina tunanin alƙali wajen bakwai wanda an mai shari'a wannan hukuma ta same su da laifi kuma ta ce ta kore su daga alƙalanci kuma ta tabbata. Ma'aikatan gwamnati kuwa har kwamishinoni an dakatar da su, kai har emiya wannan hukuma a wannan lokacin ta dakatar da shi ainihin sanadiyar haɗa kai da waɗansu na ƙasa da shi wanda an kai ɗan goyon bayan da ya basu, aka ce an dakatar da shi, aka rubuta mai takardar dakatarwa, kuma ya yi wajen wata 3 bai sarauta. To wannan ƙarhin da aka ba su yasa akwai JSC wanda ƙa'ida ce ga irin ta gwamnati, su ka ladabtar da alkali su ka yi, amma mu ba mu san wannan ba. Mu kawai dai in dai an ce alkali ya ci hanci, sai mu ce alkalin da ya ci hanci shi nasi ya ce cin hanci ga mai shari'a shi har yana kai ga kahirci, saboda haka ya cire kai ne. Don haka in mun tabbatar da cewa wallahi akwai alkalin da mun ka ce mun cire shi daga alkalanci saboda 3,000, 3,000 ya amsa ga tsohuwa, saboda tana jayayya da wani mai hali wanda ya zo ya shirya da alkali akan gona, aka zo ya ce a kawo mai ta ba da 3,000 za a bata, ta ba da 3,000. Lokacin da yake muna da namu dabara na aiki, mun haɗa da muna da haɗin kai da ita Hizba. Akwai wani mutum da aka yi nan Hizba, wani dattijo ko tsoho wani, ko Abdullahi Tsoho aka ce mai, ya wani to dattijo da ya baki haka, ya rasu yawwa. To da shi mun ka gama da namun ma'aikaci ana ce Garba Gas, shi ma darakta ne wurin, shi ma yana da siffa irin ta mutanen ƙauye. Su mun ba kuɗi da hannuna 3,000, nake su tai su ba su raka tsohuwar ga su tai su ga gaskiyar magana in alkali ya nemi kuɗi. Suka tahi, shi ma'aikaci na shi ya shiga tare da tsohuwa da sunan cewa shi ɗan ɗan tsohuwa ne ya zo saboda an aza kuɗi. To kuma sun tai duk sun yi wa da kuɗin dai, amma dai ga su ga abin da suka haɗu, kuma yanzu suna son kada ita tsohuwa ta yi wargi kuɗin su, shi yasa ya taho. Da ya to ya ba alƙali, alƙali ya amsa ya sa cikin loka, ya ce to shi kenan za a wadda za a yi. Da ya hito sai ya ce ma wannan ɗan agaji to hita shiga. Ɗan agaji ya ta ya gaya mai, ya gwada mai ID kada, ya ce to mu daga Hizba muke, saboda ana tuhumar kada kana amsa kuɗi ga tsohuwa kuma ka amsa, kawo kuɗin da ka amsa. Ya yi gaddama, ya ce a kawo a cikin sauƙi. Ya jawo loka ya hito da kuɗi, ya buɗa mai tsakiyar kuɗi, ya gwada mai signing, don sai da nema kuɗin nan signing. Ya ce kaga signing? Ya ce to na shugaban anti-corruption ne, shi ya ce a to a gani in gaskiya ne, don haka yanzu tashi mu tai. Allah malam, ko da sun ka taho ƙarfe 12 sun ka iso, an kai gidana da shi. Ni ce to a kai shi ofis da sahi ya tai gida an kore. To irin wannan haka yake a dukkanin ofisoshi da an ka ba aiki a anti-corruption, wanda duk abin da ya shahi irin wannan tsakanin anti-corruption da ita ma'aikatar lamuran addini, Za a ga cewa kamar nan ne aikin ya hita tahiya, saboda sauran hukumomin nan, ita hukumar sha'anin bunƙasa shari'a bincike ne kawai na zamne, ba sha'anin ilimi ne da sauransu, ba hulɗa ce ta wannan ya ci ko ya yi yaudara ba. Saboda haka mutane ba su san irin wancan ba, don nan malamai ne an ka tattara su zauna a yi tunani na karatu. Amma shi wannan hulɗa ce ta wanga ya amshi gona ta yau shekara kaza, yanzu gashi yau wanga ya amshi gidana, wanga ya shi yasa sai abin ya zama. To da kuma aka zo bayan wasu shekaru, to shine aka ce a daddatsa, don ita public complaint sai bayan shekara 4n farko an ka raba ita anti-corruption, an ka yi public complaint, sannan an ka yi.
Wayanne ƙalubale shari'a ta samu lokacin da ake ƙoƙarin haddasa ta?
Ƙalubalen da kawai shari'a ta samu a nan jihar Zamfara shine ƙalubalen waɗanda ba su so. Waɗanda ba su so saboda mafiya saboda siyasa. Musulmi ne. Ba don ba su son musulunci ba, amma ciwon siyasa na ganin cewa in an ka ci nasara kaman ba da su ba, to shine kawai. Sai kuma ƙalubale na waje. Na waje kam abin da ya shahi lauyanci, don shi ko su kuma lauyoyi ko da a cikin gida to sun nuna kyama, illa an gwada musu ƙarhi ne. Don duk mite-miten da aka yi domin a ga cewa lallai sai an jawo hankalin gwamnati an saboda bai daidai da dokar ƙasa ba da sauransu, an shirya an karya karyar dokoki, shi bai yarda ya saurare su ba. To amma daga waje, abin da ya shafi ƙasashen duniya, musamman ma da yake shari'a ta kai matsayin cikin 'yan wannan shekarun na farko ta kai matsayin a yi haddi, tunda an yi tsayar da akalla an yanke ma mutum biyu hannu waɗanda an ka sani a bayyane. To shi wannan da aka kai ma shari'ar, wato wanda aka yi ma shari'ar farko da aka yanke ma hannu, Allah ya kaddari ɗan ƙauyen Jangebe ne, ɗan Jangebe ne, an san Buba, wanda aka yi ma suna Buba Ƙari Garki. To wannan Buba, bayan an yanke mai hukunci, an kai shi gidan yari, an ba shi dama cewa yanzu yana da dama ya ɗaukaka ƙara a sama. Ni nan in je in zauna da shi in tattauna da shi, sai da nema bakwai daga Gusau zuwa wuri ne gidan yari a Mafara. Kullum ni sai mun zauna da shi. Abubakar, in wannan shari'a da aka yi ba a son a zalunce ka ko a cuce ka. In za ka yi musun abin da ka yi, za a sake komawa. In ka ce a'a, babu shaidu, babu abin da ya tabbata, don yanzu kaga ikirarinka shi ya ƙara taimakawa wajen wannan. In ka dawo baya ga ikirarin nan, to kila yana yiwuwa hukuncin nan ba a yi ba. Sau bakwai yana cewa shin ba cewa ba shin shi wannan da ya karanta ba ce ai Allah ya ce ba? Ce eh haka ya ce. To wallahi duk da Allah ya ce ai min na yadda. Ya ce min tsaya ka ji, wannan sana'a sana'a ce wadda na daɗe ina yin ta. Ko yanzu a yadda cewa lalle in yi wannan kuma a gane, to na tabbata wani alheri ne Allah ka so da ni. Ce don zai yi mamaki. Ya ce min domin in na ɗauko shanu na riga ni kamo hanya da su, to mai su ya yi kaɗan ya gane su. Ya ce don in ya zo ya to ya cimma shanu, ƙila shi na shi farare ne, to ko da zai tuwa zai iske waɗanda sun zama jajjaye. In kuma jajjaye ne, ko da zai taho sun yi sun koma farare. In kuma marasa ƙahoni ne, zai gane su da ƙahoni. Saboda haka bai ko fara cewa nashi ne. Haka ne haka ta yi. Ya ce amma yanzu kaga saniya guda ce, sa guda ne ni ɗauka, kuma Allah ya tona min asiri. Ya ce Allah ka so na da alkhairi. Ya ce saboda haka wallahi ba wai yankan hannu ba, in ma an karanta cewa Allah ya ce wanda ya yi wanga a kashe shi, wallahi na shirya kashi. Sau bakwai muna yi wanga haka da shi. Ƙarshe ya zama kamar kwana 2 a yanke hannu, na je na same shi. Ni kaɗai ka zuwa ne, in je na same shi, ni ce Abubakar, ni ce kaga lokacin asali ya wuce, kuma an ba da lokaci an yi ta zama, yanzu kan ana shawara a zartar da hukunci. Ya ce wallahi na yadda. Radda za ana Dr. Atiku ya bani yan agaji, an kasa su mota, muka tahi. Ni ta gidan yari, yan gidan yari sun ka bakka ni tare da rakiyar yan sanda, mun ka taho kotu a abin nan asibitin Mafara.
Nan asibitin Mafara nan mun ka sa Abubakar, mun ka zauna. Kamin a yi sai ni ce Abubakar, hannun ga yanke shi za a yi, saboda haka Allah ya ce. Ya ce, malam, kakkaji in ga kafaɗu za a cirewa, in dai Allah ya ce, wallahi tallahi na yadda. Allah ya ji kan dattijon gana Ƙaura, wanda likita Dr. Bello Buzu, shi ya gudanar da aikin nan tare da taimakon ma'aikatan asibiti. Aka zo aka yi abin, muna karewa wannan ɗan jaridar gidan gwamnati wannan. To shi ya ɗauko hoton hannun, ya yi maza maza an ka zo an kawo mai Yarima. Yarima ya sujada, ya gode ma Allah, ya tsaye da hukunci.
To masha Allah, malam, kusan za mu tsaya a nan. Nan gaba, tunda aiki ne na kwamiti, idan buƙata ta samu, insha Allah za mu sake nemo malam.
Na'am.
Kuma muna godiya ƙwarai bisa damar da aka bamu.
Na gode, amma dai shi ƙalubale yana da yawa, don ina faɗa ma dan wannan abin da ya sa ni ɗauko shi magana wai don in faɗi ƙalubalen ne.
Na'am.
To ƙalubalen lokacin da aka zo da shi gidan gwamnati, an kai jinya ta asibitin gidan gwamnati.
Na'am.
Amma bayan ya ɗan ji sauƙi, ni an ka ba kula da shi.
Na'am.
Ko yana gidan gwamnati, ina ganin in Allah ya so duk wata kafar yaɗa labaru ta duniya sun taho garin ga.
Na'am.
Tada da Turawa ne da masu wando bakin cinya, arna, wallahi irin 'yan Isra'ila da sauransu duk sun taho. In an taho sai Yarima ce a tai garan. Ni ka zuwa in ɗauko shi. Mafi yawa lokacin shi wannan Dosara ya dawo daga BBC.
Na'am.
Lokacin sai ya taho, shi a ɗan jaridar da ya iya hulɗa da jama'a, sai su taho gare. Sai a taho. In Allah ya so, ina lissafi ga wannan lokacin sai da an ka samu kafa yaɗa labaru ta waje sun kai wajen 130 waɗanda suka shigo don neman labari. Sannan shi ku babu irin tsarin da ba a yi ba don a sace shi. A sace shi, a tai da shi, a yi ƙoƙarin ganin cewa an cuta ma rayuwa, don haka a bi musu haƙƙi. Amma Allah bai sa an kai ba. Shi da kai ne da ya lura cewa nema ne aka yi a sace, yake ce min in sake mai wuri daga inda yake zamne. Mutanen ga suna iya ɗauka ta da ni. Yake ba kashe ni nika tsoro yayi ba. Amma su tafi, ban san yadda za a yi su juyar da hankali na ba in ba abin da Allah ya ce. Allah ya ji kan Abubakar, shi ma ya rasu.
Allahu akbar.
Ya rasu. Ya rasu bana.
To malam, muna godiya ƙwarai.
Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakarwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.